Masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Love Stories Hausa Novels. 'Yar Dandi ce, kashi na 27. Ƙwayar idon ta ke lumshe, ya tada mota suka fice daga hotel ɗin. Ba tare da ya yi ma Amal sallama ba, daga cewa yana zuwa, bari ya je ya ga uwar ɗakin shi ina ta yi ne, kasancewar car key ɗin na hannun shi. Shine ya zo ya tarar da wannan baƙon yanayin. Tunda suka hau titi yana ankare da ita, sai sauke ajiyar zuciya kawai take yi, idanuwanta na lumshe. "Uwar ɗaki na, wai me ya faru ne?" Kankana ya ƙara tambayar ta cikin damuwa. Shiru kawai ta masa saboda ba ta da bakin magana. Abu ɗaya kawai take iya tunawa a wannan halin shine wannan guy ɗin. Kawai tsarinsa ya mata ainun, ta gaza fassara dalilin da yasa ya mata, ko kuma in ce ta gaza fassara menene ma'anar ya mata ma har ga ran nata. Kuma menene silar da ta ji ma sha'awarsa ta ɗarsu mata a zuciya da kuma gangar jikinta. Ƙara rintsa idanuwanta ta yi gam, tana juyi akan kujeran da take kwance. Jefi jefi Kankana na juyowa yana satar kallonta. Tabbas yana son sanin menene ya haifar mata da wannan yanayin da dai bai taɓa ganinta a cikinsa ba sai yau. A haka suka isa gidanta direct. Kankana na parking ta fita a motar, jikinta a sanyaye. Ya ɗauko bag ɗinta ya fito ya biyo ta a baya, zuciya fal damuwa. A falo ya yada zango, ko damar isa ma ga bedroom ɗinta ba ta yi ba ita ma. A ƙasan kafet ta kwanta jikinta a sanyaye, ta lumshe idanuwanta tana mai tunano yanayin halittar Abilal mai firgita manyan mata. Kankana ya zauna kusa da kanta ya zuba mata idanu ya hau jero mata tambayoyi. Shiru ta masa ba tare da ta bashi amsa ba. Ji ta ma yana damunta saboda yana katse mata tunanin wannan guy ɗin mai kyau. Shine sunan da ta bashi a ranta, mai kyau. Tabbas ta ga maza iri-iri, sannan ta ga masu kyau iri-iri, amma kuma ba taɓa ganin mai kyawun guy ɗin nan ba gaskiya tunda uwarta ta kawo ta duniya. Wato dai ita tana da wani irin ɓoyayyen kyau ne da babu mai fahimtarsa sai ita ɗin da kanta. Kankana ya yi juyin duniya ta gaya masa me ya faru, amma fa ta masa banza. Ƙarshe ma ɗaga masa hannu ta yi alamar yana damunta. Dole ya ja bakin shi ya yi shiru. Ta umarce sa da ya kunna mata AC da ke falon. Ya tashi ya kunna AC ɗin, jikinsa a sanyaye ya dawo ya zauna. Ta ce ya kawo mata cocaine, aiko ya ɗauko mata. Ya kawo mata, ta amsa, jikinta na rawa ta zuba a hannunta. Daga nan kuma kwance ta fara shakar ta kamar zautacciya, ko in ce ma mai shirin zaucewa. Kankana ya zuba mata ido, nan da nan ta fara jin wani irin sanyi a ranta yayin da kanta ya fara mata cool. Nan take ta hau slow kamar wata tsohuwar mota. A ɓangaren Abilal kam, yana isa falon hotel ɗin ya yada zango a ƙasan kafet. Sai sauke numfashi kawai yake yana jin zuciyarsa na masa ƙuna, haɗi kuma da raɗaɗi da zafin da bai san dalilinsa ba. A zahirin gaskiya dai ya ji a ran shi ya tsane ta tunda yake a rayuwar shi bai taɓa tsanar wata mace ba kamar yadda ya ji a ran shi ya tsani wannan yarinyar. Sai ƙara hasko suranta yake yi da yanayin kayan da ke jikinta. Nan da nan tsanar da ke ƙara ninkuwa a zuciyar shi. Wayan shi da ya shigo da ita ne ya lalubo ya buɗe ta, a tsiyace ma ya cire sim ɗin da ke ciki ya sa aljihunsa, ya miƙe ya nufa bedroom ɗinsa. Wayar na hannun shi ya mata riƙon wulaƙanci. Direct bathroom ya nufa ya buɗe gidan toilet ya wurga wayar a ciki ya yi flushing ɗinta ta wuce. Zuciyar cike da tsanar wayar ma saboda ta taɓa hannun Hilwa. Sai jan uban tsaki kawai yake yi ya dawo ya kwanta a kafet ɗin ɗakin. Ya dafa kanshi da hannayen shi duka biyu, kwata-kwata yau ma bai da sa'a, ko kuma ya ce ma bai tashi da sa'a ba. A gidan Alhaji Murtala ya haɗu da tantiriyar karuwa, har taɓa masa hannu ta yi. Again ma yanzu ya zo ya haɗu da wadda ta ci uwar zai karuwanci a hotel, wadda da gani ba sai an faɗa maka ba kana da tabbacin karuwa ce, wadda duk namijin da ya ga damar tsoma alƙalaminsa a tawadanta zai tsoma har ma ya samu ya dangwalo tawada. Ba tare da ɓata lokaci ba, Abilal bai taɓa tsanar mace kamar yadda ya tsani Hilwa ba. Kwata-kwata baya fatan ma ya ƙara ganin ta a rayuwar shi. Ga mace har mace, amma sai dai ba macen arziki bace ba, karuwa ce. Gaskiya Abilal ya fara tunanin anya Awwal Hubba baki ta masa ba yake ta haɗuwa da irin waɗannan ƙaddarorin marasa kyau a zuwansa Kano. Idanuwansa na lumshe ya fara addu'o'in neman tsari daga masifun duniya irin su Hilwa. Ajiyar zuciya kawai yake saukewa yana mai ƙara gano Hilwa, yana mai ƙara ƙiyasto Hilwa a ran shi. Duk ya biya tsane ta fa, hakan ma ya tsani hotel ɗin, ƙyamarsa ma yake yi. Miƙewa ya shiga haɗa kayan shi da ke ɗakin yana jan uban tsaki ya ce, "Wallahi ba zan ƙara kwana a matattarar zunubin nan ba."
Ya haɗa komi nashi tas ya dawo da su falo, ya ɗauki wayan shi ƙirar Samsung, ya lalubo lambar Alasan ya danna masa kira. Bugu ɗaya, biyu, Alasan ɗin ya ɗaga. "Kai da Allah ni ka dawo ka ɗauke ni," Abilal ya yi magana a hasale, kai ka ce Alasan ne ya masa laifi. Alasan da tuni ya iso gidan shi har ma ya kwanta, Abilal ɗin ya kira shi. Fuska ɗauke da mamakin jin muryar Abilal ɗin a hasale, mutumin da suka rabu ba jimawa lami lafiya. Alasan ya ce, "In dawo in ɗauke ka kamar ya kenan?" Ai nan fa ya ƙara harzuka, Abilal ya daka masa wata iriyar uwar tsawa kamar wani babansa. "Ka dawo ka ɗauke ni na ce maka, daga hotel ɗin nan nake nufi. Kawai ni yau zan koma Kano ma, ka mai da ni Kano kawai." Alasan ya zaro ido jin abin da Abilal ɗin ke cewa. Ya zo ya mai da shi Kano? A wannan tsohon daren zai zo ya mai da shi Kano? Ya kusan ƙarfe nawa ne yanzu? Ana neman fa kusan 11:30 ne. Nan Alasan ya fara tunanin ko dai Abilal shaye-shaye ya fara yi ne. Ya buɗe baki da niyyar zai yi magana ne ya tsinkayi muryar Abilal ɗin ta cikin wayar yana cewa, "Nan da 5 minutes fa ka zo ka ɗauke ni daga hotel ɗin nan." Yana gama faɗar hakan ya katse wayar. Ya zura ta a aljihu, sai huci kawai yake yi. Ya gaza zama kuma sai ya hau zagaye falon. Yana da tabbacin a wannan halin da yake ciki ba zai iya driving ba, ai da tuni ya fice ma a gidan ya ɗauki hanyar Kano. Ya je gun Awwal Hub ɗinsa ya durƙusa ya nemi gafaranta. Ko ƙila ma in ta yafe masa ya rabu da irin waɗannan masifin duniyar. Yana nan tsaye yana ta zarya a falon har Alasan ɗin ya yi knocking ƙofar falon after 10 minutes da suka yi waya da shi. Shine ya ɗebo mota yanzu. Ƙarasowa ya buɗe masa ƙofar falon rai a matuƙar ɓace. Alasan ya shigo sanye da kayan bacci don shi har yayi ma shirin kwanciya. Abilal ɗin ya kira shi. Tsayawa Alasan ya shiga ƙarewa Abilal ɗin kallo. Kallo ɗaya, biyu, uku ya masa, ya ga canjin yanayi a tattare da shi ba kamar yadda ya bar shi ba ɗazu. Da ya ɗebo masifa ne ya so yana zuwa ya sauke masa, amma kuma ganin yanayinsa ya tabbatar masa da ba lafiya ba. Idanuwan shi ne suka sauka akan kayan shi da komi nashi da ya ajiye a ƙasan kafet ɗin falon. Abilal ya ja dogon tsaki, idan shi na kan Alasan ɗin wanda ke ta faman ƙarewa falon kallo. Bayan ya gama ƙare masa kallo ne, "Sai yanzu ka ga damar zuwa kuma ka wani tsaya kana ƙare min kallo? Eh, again dai ka dawo kuma kana ta ƙare min kallo? Ko falon kake kalla tun da gidanku babu falo, eh? Da Allah guy, ni in ba za ka ɗauke ni ba ne kawai ka gaya min in samu mota akan titi in roƙe su su taimaka min." A matuƙar arzikin Abilal ɗin yake magana, zuciyar shi kamar za ta fashe don saboda tsabar takaici bisa takaici. Shiru Alasan yayi ba tare da ya ce masa uffan ba, don ya san in dai yayi magana to fa za su iya hawa sama ne ta bakwai masu faɗo, saboda ya kula a hasale yake, don haka ya kwantar da murya, "Mu je." Ba tare da Abilal ɗin ya ɗauki komai ba face wayansa da ke jikinsa kawai ya fice a ɗakin. Alasan ne ya nufa bedroom ɗin ko zai ga wani abu nashi important, bai gani ba, don haka ya dawo falon ya kwashe kayan da yake yashe ƙasan falon. Ya fice a ɗakin ya kulle shi da key, ya bi lintel ɗin ya sauko ƙasa. Ya ba masu hotel ɗin key ɗinsu suka amsa. Maganar sauran kuɗinsa kuma da ke hannunsu ya ce ba komai su bar shi, suka ta masa godiya. Bai bi ta kansu ba ya fice. Hannayen shi niki-niki da kaya ya iso bakin motar shi, nan ya samu Abilal sai jero uban ƙofa yake yi, ya jingina bayan shi da motar sai ƙofa kawai yake yi. Alhassan na ƙarasowa ya rufe shi da balbalin bala'i, idanuwan shi a rufe kamar makaho. "Wai wani irin wulakanci ne wannan? Ka ajiye ni ina ta jiran ka, eh? Look, idan ba za ka ɗauke ni a motar ka ba ne kawai ka gaya min." Alhassan ya kalle shi kawai ba tare da ya ce komi ba ya buɗe motar. Abilal ya shige mazaunin baya. Alhassan ya girgiza kai kawai ya zagaya ya buɗe ɗayan murfin ƙofar bayan ya ajiye kayan da ke hannun shi ya mayar da murfin ya rufe. Kana ya shiga driver seat ya tada motar suka bar hotel ɗin yana faɗin, "To motar ka fa da muka bari a nan ɗin?" Ya jefa wa Abilal tambayar. Abilal da ke kwance a baya yana jin zuciyarsa na masa ƙunci, kai ka ce mutum ya kashe. Zuciyarsa fa duk ta cunkushe da ƙunci da kuma takaici. Duk da dai ya ji mai Alasan ɗin ya ce, amma sai ya yi banza da shi, sai ka ce da dutse yake magana. Sai sanyin AC n motar kawai ke ratsa shi. Alasan ya ci gaba da driving ɗinsa kawai don ya kula ba lafiya ba. Yanzu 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 ai sai Allah, ya faɗi hakan a zuciyar shi. Haka suka isa gidan Alasan ɗin. Abilal bai ce komi ba sai aikin kwafa kawai da yake ta yi. Suna shiga gidan Alasan ya yi parking a parking space ɗin gidan. Abilal ya fito yana ƙarewa gidan kallo. Alasan ya fito hannun shi riƙe da kaki, ya fito riƙe da kaki, wayan shi kuma da ƙirar Samsung ita ma a hannun. "Ina ne nan ka kawo ni?" Abilal ya tambaya cikin gadara da isa da kuma tsabar iskanci da yake ci masa rai.
Murya cike da mamaki Alasan ɗin ya ce, "Gidana ne mana." Wani irin ɗan iskan kallo Abilal ɗin ya bi shi da shi. "Wani irin iskanci ne wannan? Ni ba cewa na ce ne ka kawo ni gidanka, eh? Ta ne baka kai ni Kano. Idan ba za ka kai ni ba, ni gara kawai ka gaya min, dan ba zan ƙara kwana a Kedi ba. Kawai ka kai ni Kano na ce maka." Alasan ya zuba Abilal ɗin ido har ya ɗauki maganarsa ya dire a hasale yana kallon shi. Girgiza kai kawai Alasan ɗin ya duba agogon wayar shi, ya ga ƙarfe 11:45 na dare. Cikin sanyin murya ya ce, "Malam, yanzu fa 12 ake nema ake magana za ta yi na dare. Eh, ta yaya ne za mu ɗauki wani hanyar Kano yanzu a wannan lokacin? In ka yi la'akari da yanayin ƙasar mu fa yadda ta koma." Abilal ya ƙara harzuka, a hasale ya katse Alasan ɗin. "Ina ruwana da wata ƙasa, malam? Idan ba za ka kai ni ba, kawai ka ce ba za ka kai ni ba. Ba ni car key ɗinka, ni sai in tafi da kaina." Abilal ya ƙarasa magana haɗi da miƙo wa Alasan hannu, wai shi a dole sai ya bashi key ɗin motar shi da ke hannun shi. Ai kuwa Alasan ɗin ya haɗe rai ganin haukar na Abilal na gaske ne. Ya gaji fa da lallaɓa shi. "Ba zan baka ba. Wai kai mahaukacin ina ne da zaka ɗauki hanyar Kano yanzu a tsakiyar daren nan, eh?" Alasan yayi maganan shi ma a hasale. Abilal ya ƙara hasala, ya ɗaga kafaɗa cikin izza da mulki da kuma ƙasaita ya ce, "Ina ruwana da dare? In zaka bani key ɗin kawai ka bani, ni Kano zan tafi. Ba zan ƙara kwana a wannan garin naku ba na manya-manyan karuwai da 'yan dandi." Ƙarshen maganan tashi ta bawa Alasan damar gano tabbas wani abu aka wa Abilal ɗin da ya harzuƙa shi har haka. Maybe ma wata mace ce ta kawo masa kanta. Zuciyar Alasan ta yi wannan tunanin. Nan dai ya shiga lallaɓa Abilal ɗin, wanda ya rage kan dole dai wanda ya dage shi fa akan dole sai ya bar garin nan zuwa a Kano a wannan kuma lokacin. Da ƙyar dai Abilal ya bi Alasan zuwa cikin gidan nasa. Madaidaici ne mai ɗan kyau, shi ma ya tsaru iya tsaruwa. A bedroom suka yada zango. Abilal ya haye kan bed ɗin, zuciyarsa babu daɗi. Jinsa yake yi kamar fa ba shi ba. Da ya lumshe idanuwansa kawai surar Hilwa ce kawai ke masa yawo a idanuwansa. Don haka bai ma son ya lumshe idanuwan nasa. Zaunawa gefen bed ɗin Alasan ya yi, zuciyarsa fal damuwa, ya zuba wa Abilal ɗin ido wanda idanun shi ke kallon saman ɗakin. Sai ajiyar zuciya kawai yake saukewa. "Friend, wai me yake faruwa ne da kai, please?" Alasan ɗin ya jefa wa Abilal tambayar cikin sanyin muryarsa mai kuma cike da damuwa. Abilal ya yi banza da shi kamar bai ji shi ba, nan kuwa yana jinsa, kawai dai tsabar wulaƙanci ne. Sannan baya son hayaniya kwata-kwata. Dan guntun tsaki Abilal ɗin kawai ya ja. Alasan dai bai daddara ba da reaction ɗin Abilal ɗin, ya ƙara tambayarsa, "Wai me ke damun ka ne, eh?" A matuƙar hasale haɗi da harzukan Abilal ɗin ya taso wa Alasan ɗin. "Kar ka dame ni fa, ka ji na gaya maka. Ina ruwanka da abin da ke damuna ne wai? Eh, ni munafunci ne fa bana so. In ka san zaka dame ni ne, to sai in tashi in bar maka gidanka, tunda ba a gidana bane ba." Ya ƙarasa maganar a mugun hasale. Sun dai ƙwayar idon shi na kallon saman rufin ɗakin, irin na zamani ne, kai ka ce ba da Alasan yake maganan ba. Ba ƙaramin ɓatawa Alasan rai maganan Abilal ta ƙarshe ta yi ba, amma kawai sai ya jure ya shanye maran shi kawai, ya tashi ya fice ma a ɗakin gaba ɗaya. Ya nufa ɗaya ɗakin da niyyar a can zai kwana, saboda ya san yau idan suka kwana a ɗaki ɗaya da Abilal, to fa kwana za su yi suna fitina iri-iri. Nan ma ɗaki ne wanda ya amsa sunansa ɗaki. Ya ji kayan furnitures sosai, irin furnitures ɗin nan masu matuƙar kyau na bugawa a mujalla. Dama idanuwan shi cike suke da bacci, don haka ya da zango yayi akan danƙarerriyar katifar da ke zagaye da gadon. Ya lumshe idanuwan shi da niyyar yayi bacci, amma kuma sai baccin ya gagare shi saboda tunanin halin da Abilal yake ciki. Childhood friend ɗinsa ne fa. Tabbas inda amana ba zai iya yin bacci ba. Miƙewa ya jiki a sanye ya sauko daga kan bed ɗin, ya saka slippers ɗinsa, ya nufo ɗakin da Abilal yake kwance.